Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkance da kucin samun shirin. 'Yan sandan jihar Kano sun fara kama matasa masu zanga-zanga da suka yi sace-sace. Wani faifan bidiyo da muka samu daga shafin ɗan sandan nan mai suna Abdullahi Haruna Kiyawa, an hange da aka kama wasu matasan da ake zargin sun yi sace-sace a lokacin da ake zanga-zanga a faɗin Najeriya kan matsalar tsaro da yunwa da ta addabi talakawan Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Yau 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, wato waɗannan matasa da kuke gani suna ɗaya daga cikin matasan da muka kama yau, wanda da safe zuwa rana an kama matasa 157, wanda yanzu haka ana ci gaba da kamowa gida-gida. Haka zalika kuma waɗannan da kuka gani an kama su ne a police station ɗinmu guda ɗaya da ke jihar Kano ta nan Bompai, wanda mafi yawancinsu akwai sito a nan kusa da nan wurin mai suna Baraka Store, in an bi ta Ahmadu Bello Way, suka je suka fasa suka fara jidar kayayyakin mutane, wato na masu shagon, wanda kayayyaki ne ga sunan daga kayan shago ga sunan daban-daban wanda ake siyarwa, ga sunan duk abubuwan da kuka gani, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya ba wa 'yan sanda nasara aka kama wa'annan a wannan lokaci, ga su su 65, wanda kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman ɓata gari wanda suke tunanin cewa za su na irin wannan sigar, suna fitowa da sunan zanga-zanga, su fito suna sata, suna fashin kayan mutane. To ko shakka babu fa, wai aka ce ba za ta sau ba. Yawwa, duk wanda ya fito ya ce zai yi sata, ya illata mutane, ya ɗauki makami, ya yi fashi da sunan ya fito zanga-zanga, to gaskiya aikinmu ne, kamar yadda babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya, kuma cewa duk wanda ya fito da sunan ya tada hankalin al'umma a kama shi. Yanzu dai ga su kanga da wayannan da wayancan da wayanda ake kawo sama da 200 da wani abu kenan, suna nan hedikwatar 'yan sanda Bompai, kuma da zara an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ce mu ja hankalin al'ummar jihar Kano akan cewa su kula da 'ya'yansu, a kula da matasa. Duk waɗannan irin mutanen da suke fitowa a jamus kunne, duk wanda bai fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, zai yi sata, zai yi fashi, zai tada hankalin al'umma, to fa ya taro mash ne. Dan duk wanda ya ce kule, 'yan sanda za su ce cas, kuma za a yi maganin sa. A haka zalika akwai wasu kuma mutane waɗanda ba sa son zaman lafiya, tunanin siya za a kawo matsala a cikin al'umma, suna nan suna hada, suna ta yada labaran ƙarya da kalaman ƙarya. Wani abin mamaki ma a irin waɗannan da muke kama waɗannan ɓata garin da yake su ne iyayen gidansu, wato in mun sa hotunan su, akwai waɗanda muka sa hoto yau da safe, wasu cewa suka yi ma wai ai tun na wata shekara ne baya aka ɗauko aka sa. Ni shekarar ma da suka faɗa ni ban ma shiga aikin ɗan sanda ba. To ga su nan dai, kuma za mu ci gaba da kamo su. Duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, so muke kowa ya gyaru ya yi abin da ya kamata na zama lafiya. Su kuma waɗancan mutanen masu yunƙurin ɓatanci, yaɗa ƙarya, su ɗauki mu kanmu 'yan sanda mu tura bayanai da rahotanni su je su ɓata, su je suna ƙaryatawa, suna ɗaukowa, suna wani editing. To yanzu mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, ya ce gaba ɗaya wannan abin da aka gani a bincike su, waɗanda suka yi wannan aika-aika su ma a gudanar da bincike, kowa ya kamo shi. Kuma dama doka ne mutum ya yi rubutu ko ya tura hoto, ka je ka ɗauka ka ɓata da wata manufa na rashin son zaman lafiya. Haka zalika kuma waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu za a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu.
In ba ku manta ba dai, an daɗe ana raɗe raɗin za a gudanar da zanga-zanga cikin lumana, inda wasu ɓata gari suka yi amfani da yara wajen fasa wajajen da ake ajiye kayan abinci tare da yin sata a wajen. Amma cikin yadda Allah an fara kama waɗanda suka yi wannan ɓarna tare da saka dokar hana fita har sai gari ya lafa. Da fatan gwamnatin Najeriya za ta gane talakawa a fusace suke don a yi musu abin da ya dace domin fito da su daga ƙangin rayuwa. Muna fatan Allah kawo ƙasar mu Najeriya zaman lafiya.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.